Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana gudumawa. ‘Yan uwa masu albarka, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kaina ya ji kanku. Game da wa'annan kwanaki ƙidigaggu masu wata mai albarka, mu yi ƙoƙari mu ribance su, mu yi ƙoƙari mu amfane su kafin wucewansu, domin kwanaki ne masu saurin tafiya. Ku duba ku gani, yaushe ake cewa za a fara wannan wata na Ramadan, gashi yanzu har mun ci 10 a ciki, muna 12, kusan an ci ɗaya bisa uku. To mu dage mu ribanci sauran abin da ya rage mana, mu yi ƙoƙari mu inganta wannan azumi namu. Kuma abin da nake so na gabatar mana nasiha a kai su ne wasu ababe da ba su wuce ƙwaya biyar ba. Abu na farko shine, da yawa da yawa daga cikin mutane suna azumi ne amma ba su fahimci haƙiƙanin ma'anan azumin ba. Kuma rashin fahimtar haƙiƙanin menene azumi na haƙiƙa, rashin fahimtar wannan yakan jawo da yawa mutane su yi taɓarar da ladan azuminsu. Mutane da yawa sukan yi hasaran ladan azuminsu ba don komai ba sai saboda sun kasa fahimtar haƙiƙanin menene azumi na haƙiƙa, meye hikimar da ya sa Ubangiji Allah ya fallanta mana wannan azumi. Akwai hikima da ya sa Allah ya fallanta mana azumi, kamar yadda Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, Alaramma, ya ayyuhal ladhina amanu.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Jazakallahu khairan. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi ababen da Allah ya haramta masa, domin an sa shi azumin ne don ya nisanci ayyukan sabo, ya lizimci ayyukan da'a. Shi yasa abincin da kake ci ka saba, da safe za ka yi breakfast, da ranar ka ɗan jiyun kalan ne ka ci ka sha, amma sai aka hana ka a Ramadan duka, aka ce waɗannan ababe ci da sha da ka saba da su, aka ce ka haƙura ka bari. Ba so ake a horas da kai da yunwa ba. Allah ba ya farlanta mana azumi ne don ya sa mu ji yunwa ba, a'a, sai don ya koyar da mu taƙawa, ya sa mu iya barin saɓo yanda muka haƙura watan Ramadan, wannan abin ya fi muni. Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ran da ɗayanku yake azumi, fala yarfus. Wasu malamai suka ce ai kar ya aikata saɓon Allah. Fa in juhila alai, ko da an masa jahilci, falyaqul inni sa'im. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai kar kai aikin jahilci. Wa in imru'un shatamahu aw qatalahu falyaqul inni sa'im. Annabi amala bihi wal jahala falaysa lillahi haja an yada ta'amahu wa sharaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai bar ƙaular zur, duk wani mummunar magana ba, magana wanda duk yayi azumi ya zamo azuminsa kawai kamar yadda da yawa wasu mutane suke ɗauka, in dai bai ci ba bai sha ba ya haƙu shikenan, shi yana ganin kawai shikenan ya gama komai, ya yi azumi, yana da lada cikakke. To abun ba haka ba ne. Mutum ba zai kai ga samun ladan azuminsa ba Sai ya zamo ba bakinsa ne kaɗai yake azumi ba. Yanda bakinsa ya azumi ya kame, domin asalin ma'anan azumi a luga shine al-imsak, shine kamewa. Ma'anansa kuma a shari'a shine kamewa wajen ci da sha tun daga ketowar, tare da kamewa wajen barin saɓon Allah. Kenan azumi bai tsaya kawai kan mutum ya kame bakinsa wajen ci da sha ba, sai ya haɗa da kame gaɓoɓinsa. Yanda bakinsa yake azumi, to idonsa ma ya yi, ma'ana idonsa ya kame wajen kallon duk wani abu a haram. A waya ne, a Facebook ne, a WhatsApp ne, a kowane kai tsaye ne, duk abin da Allah ya haramta ma na haram, yanda ka haƙura da halal ɗinka, cinka da shanka, to ka haƙura da kallonsa. Ka kame idonka, idonka yi azumi kamar yanda bakinka yake azumi, ya ƙi ci ya ƙi sha, to idonka ma ya ƙi kallon haram, ya kame gabarin haram. Kunnanka shi ma ya kame gabarin haram. Ka nisanci duk wani abu na saɓon Allah da za ka ji da kunnanka. Jin kiɗe-kiɗe, jin batsa, jin music, duk wani abu da bai dace ba. In kana azumi ka tsare kunnanka, ni'ima ce da Allah ya ma, ka sarrafa ta ta ina azumin. Annabi ya ce, al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadi. Musulmi na asali cikakke shine wanda dukkan bai dukan kowa, bai ɗaukan kayan kowa, hannunsa ya kuɓuta wajen cutar da duk wani musulmi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine musulmi. Saboda haka mu inganta musuluncinmu, mu gyara musuluncinmu, mu sani musuluncinmu ba zai taɓa kuɓuta ba ya zamo musulunci na gaskiya har sai mun zamo kamar haka nan yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. ‘Yan uwanmu musulmai su kuɓuta daga sharrin harcenmu da hannunmu. Sannan azuminmu ba za mu samu ladansa ba sai mun tsare gabanmu yanda muka tsare bakinmu wajen ci da sha. To gaɓoɓinka ka tsare hannunka wajen sata, wajen yin duk wani abu na haram, duka, zub da jini, taɓa kayan wani, ƙafanka wajen zuwa wajen haram, wajen saɓon Allah, duka gabanka ka tsare su. To da wannan ne za ka samu ladan azumin da kake. Amma matuƙar muka taƙaita azuminmu kamar yadda da yawa wasu suke taƙaita azuminsu iya kamewa wajen ƙin ci da sha, to wannan ba shine azumi na hakika ba. Kuma hakan zai sa mutum ya ɓarar da ladansa. Amma wanda yake so ya samu lada na azumi na hakika, to ya kame gabansa yanda ya kame bakinsa wajen ci da sha, to jinsa da ganinsa da hannunsa da ƙafansa da al'auransa duk ya kame su wajen saɓon Allah. To wannan shine zai sa ya samu ladan azuminsa. Bisa wannan hadisi ya kamata dukkan wani mai azumi kuma ya nisanci jami'il muharramat, duk wani abu wanda yake haramtacce mu yi ƙoƙari mu tsare. Gulma, alfasha, ƙarya da duk wani abu mara kyau. Farubbama zahabat bi ajri siyamihi kulli, domin wayannan ababe za su iya tafiya da ladan mutum gaki ɗaya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisi da al'imam Ibn Majah ya fitar, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, rubba sa'im, rubba sa'imin laisa lahu min siyamihi illa al. Sau da yawa, sau da yawa wani mai azumin Wasu masu azumin, Annabi ya ce ba su da komai banda yunwa, yunwa suke sha. Shi bai ci abinci ba, shi bai sha abin sha ba, shi ya kame bakinsa, yana ganin yana da lada ya yi azumi, amma Annabi ya ce bai da komai sai yunwa. Me ya jawo masa? Rashin kiyaye wa'annan gaɓɓai. Ashe kenan haƙiƙanin azumi, ‘yan uwa, mu fahimta ba shine kawai mu tsare bakunanmu, mu ƙi ci mu ƙi sha kawai shine mun yi azumi ba. Dole sai mun haɗa da takawa, dole sai mun haɗa da barin abin da Allah ya hana, duk wani abu na haram, in dai muna so mu samu ladan azumi. Kuma wannan shine hikimar da ya sa Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya fallanta mana azumi, domin mu zamo masu takawa, domin mu zamo masu takawa, masu tsare dokokin Allah. Shi yasa aka fallanta mana azumin wata guda ko kwana 29 za ka yi kana course, kana training, kana haƙuri da ci da sha, kana haƙuri da ishi da yunwa. To wai yanda kake haƙura da ishi da yunwan nan, za ka shiga ɗaki ba wanda yake ganinka, za ka iya ci ka share bakinka ka fito ba wanda ya sani, amma duk da haka ka haƙura, ba wanda yake ganinka ka bari. To haka ake so ka haƙura da duk wani abu na saɓon Allah. In ka ga haram ka batta, ko da ba wanda yake ganinka kar ka taɓa ta. Duk wani abu na saɓon Allah, yanda kake da azuminka, duk inda ka shiga ko ba a ganinka ba za ka karya ba, ba za ka ci ba, ba za ka sha ba. To ka zamo duk wani abu na saɓon Allah ma, me yasa ba za ka bari ba? Me yasa? Tunda ka haƙura da yunwa, kana jin yunwa fa ka haƙura, sai gulma ne zai gagare ka bari? Sai ƙarya ce za ka kasa bari? Sai cin amana, sai jin kiɗa, sai abubuwa kallon haram. Ka iya tsare bakinka da yunwa da ishi, amma ba za ka iya tsare idonka ba, amma ba za ka iya tsare kunnenka ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda a azuminsa bai bar munanan maganganu, munanan ayyuka ba, to Allah bai da bukatan azuminsa, bai da bukatan azuminsa. Kenan yunwa yake sha, kamar yadda ƙarara Annabi ya bayyana wasu da yawa a azuminsu laisa lahu min siyamihi illa aljo, bai da komai sai yunwa, amma maganar lada babu. Yana daga cikin abin da yake tafiyar da kyawawan ayyuka ya jawo saɓo, shagaltuwa da series da wasu suke yi, maza da mata, a irin wannan wata mai albarka da ake ribantansa, sai ka ga wasu a irin wannan lokacin suke kashe lokacinsu wajen ɓata shi, wajen kallon wani series na wani drama ko wani fim, wasu kuma wajen jin kiɗe-kiɗe, music, wai don ya shagaltar da su, ya hana su jin yunwa, ya sa lokaci ya tafi. Wasu kuma wajen zama na banza, zaman kashe wando tare da mutanen banza da kashe lokaci. Wani kuma a jikin Facebook yake ɓata lokacinsa, bai da lokaci na karatun Kur'ani, na walha, na nafilfili, na sada zumunci, amma a Facebook zai iya kashe awowi masu tsada a irin wannan lokacin, ko a WhatsApp. To duka waɗannan hasara ne. Wata ce ta musabaka, wata ce ta tsere-tsere, wata ce ta gwagwarmaya wajen yawaita ibada da ambatan Allah da kyawawan ayyuka. Mu yi ƙoƙari mu ribanci wannan lokacin tun kafin ya tafi. Ba lokaci ne na bacci ba da rana, kamar yadda wasu suka mai da shi lokacin bacci da rana, wai don kar a ji azumi. Ka lissafa, ka shirya, ka kintsa, ka yi jadwali ma lokutanka.
In da ba ka yi ba, 'yan kwanakin da suka rage nan, ka yi ƙoƙari ka tsara lokacinka, ka ga yadda za ka ribanci wannan lokuta, waɗannan 'yan kwanaki da suka yi saura kafin su tafi. Abu na biyu da nake so na yi mana wasiya a kai shine al'azmu wa tajdidun niyya as-saliha. Mu yi ƙoƙari mu zamo masu azama, mu ƙara azama akan azama da kuma inganta niyyarmu wajen ayyuka na ƙwarai a wannan watan. Falyakun awwalu hammuk kaifa tas'ad. Kai ɗan uwa musulmi, kai ƙoƙari a 'yan wa'annan kwanaki ka ga babban damuwanka, abin da yake gabanka, babban damuwanka shine yaya za a yi ka rabauta cikin wa'annan kwanaki na Ramadan da suka rage. Ya za a yi ka zamo daga cikin masu rabo? Yaya za a yi ka zamo daga cikin waɗanda Allah zai ‘yanta ga barin shiga wuta? Yaya za a yi ka zamo daga cikin waɗanda za su samu gafara, za a musu rahama? Ya zamo wannan shine babban damuwanka, shi kasa a gaba. Wa kaifa tasta'iddu litasbiqa annas, ya zamo damuwanka ko da yaushe yaya za ka yi ka tsere wa mutane, kar a barka a baya, ka zamo wajen gaba-gaba wajen ayyukan alkhairi. Ka dage ka ribanci lokacin nan, lokaci ne mai tsada, mai saurin wucewa, kuma baka da tabbacin za a gama wannan wata na Ramadan da kai. In an yi da kai, baka da tabbacin za ka sake maimaita irin wannan a rayuwarka. To saboda haka ka tsaya, ka tsaya, ka yi amfani da wannan dama da Allah ya baka, ka yi azumin da baka taɓa yi ba a rayuwanka irin na wannan shekara. Ka tsaya ka ribanci lokacin. Mutane nawa wancan Ramadan ɗin muka yi da su, amma yanzu ba sa nan, suna cikin kaburburansu, an jingine su, ba su da daman su ƙara wani aiki da suke so su ƙara. An riga da aikinsu ya yanke. Kai yanzu Allah ya baka dama har ya kaka irin wannan lokaci, ka samu dama na ka ribanci lokacinka, ka nemi gafarar Allah, ka nemi ‘yantuwa ga barin shiga wuta. Saboda haka mu yi amfani da wannan dama da Allah ya bamu. Ka yi ƙoƙari ka ga ka zamo na gaba-gaba wajen karatun Alkur'ani. Kullum tunaninka yaya za ka yi ka zamo daga cikin masu tserewa wajen ayyukan alkhairi. Wajen Alkur'ani, ka yawaita karatun Alkur'ani, domin wannan wata ne na Alkur'ani. A wannan watan aka saukar da Alkur'ani gaba ɗayansa daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza. Wata ne da Annabi yake yawaita karatun Alkur'ani a cikinsa. Mala'ika Jibrilu yakan sauko su dinga mudarasan Alkur'ani. To ka yawaita karatun Alkur'ani, ka zamo 'yan gaba-gaba. Duk wani abun da zai shagaltar da kai ya ci ma lokaci, to ka yi nesa da shi. Ka tsaya ka ribanci lokacinka. Lokaci ne da zai tafi nan da nan, gashi kashi ɗaya bisa ukun lokacin ya tafi, an kama kashi na biyu, shi ma yanzu zai tafi. Ka yi ƙoƙari ka zamo gaba-gaba wajen ciyaswa. In Allah ya baka dukiya, masu dukiya, ku yawaita ayyukan alkhairi, ku yawaita infaki. Ciyaswa aiki ne na lada, aiki ne da yake sabbaba shiga aljanna. Shi ciyaswa, akwai gida musamman da ana ganin wajensa daga cikinsa, ana ganin cikinsa daga wajensa. Allah ya yi tanadinsa ne wa masu ciyarwa. Masu dukiya, ku dage wajen ciyarwa, aikin lada ne mai girma, kuma duk wanda ka ciyar da su, Duk irin ladan da za a ba su, kai ma za a rubuta ma. Wasu kuma ladaddakin azuminsu da irin aiki da suke yi, kai ka san ba ka yi ya fi naka. Sannan ka yi ƙoƙari, kai ɗan uwa, ka zamo mai yawan tasbihi, ka zamo gaba-gaba wajen ambatan Allah, wajen yawan tasbihi, wajen yawan istighfari, wajen yawan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokaci ne mai tsada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya masa salati ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki zai masa 10, za a shafe masa zunubai 10, salati ɗaya. Kuma a Ramadan ga dama ta samu, lokaci da ake riɓanya ayyukan alkhairi, to ka yawaita ambatan Allah, ya zamo baka da wani lokaci haka kawai na zaman banza ko na hayaniya ko na surutun banza. Duk wata magana in fuduli ce, da yinta da rashin yinta duka ɗaya, to ka yasar da ita. Da ka yi ta kawai, gwanda ka yi tasbihi, gwanda ka yi istighfari, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani, sharadi in ya yadda Allah gaskiya ne, tashin kiyaman nan gaskiya ne, Annabi ya ce to in za ka yi magana ka faɗi alkhairi ko kuma ka yi shiru. Saboda haka ka ribanci wannan ni'ima da Allah ya ma na isowanka Ramadan wajen ribantan dukkan sa'o'inka da mintunanka wajen ibada, wajen ambatan Allah. Ka yi ƙoƙari ka zamo na gaba-gaba wajen tausayi ga bayin Allah, ka yawaita sadaka da ba da dukiya, kyaututtuka, sada zumunci. A irin wannan lokaci yana da falala sama da wani lokaci da ba shi ba. In a wajen Ramadan ne kai, ladan bai kai na yanzu ba. To ka yawaita sadaka. In ma kama da abin sadaka, Allah ya sanya ma tasbihi sadaka ne. Kowace kabbara Annabi ya ce sadaka ce, kowace hamdala sadaka ce. Saboda haka mu yawaita salloli a wannan lokaci, sallan tarawih, qiyamul layl. Annabi ya ce man qama Ramadana imanan wa ihtisaba, duk wanda ya qiyamul layli na Ramadan bisa imani da kwaɗayin lada, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Abu ne mai sauƙi. Sallan ashan kar ka bari ya sibce ma. Aƙalla duk yanda aka kaɗa aka rawa, kar ka gaza sallah raka 40 a kullum. Wannan kuma mai sauƙi ne in ka lissafa raka'o'in farilla nawa ne? Wajen 17. In ka haɗa da wannan ga ashan ga rawatib wanda ake yi gabanin farilla da bayan farilla, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka samu a yininsa da darensa ya yi raka'a 12, za a gina masa beni a aljanna, gida a aljanna. Dukkan irin waɗannan damammaki ne da ya kamata ka ribanta. Mu yawaita sallah, sallan ashan ɗin nan a dage. Hadisi ya tabbata duk wanda ya bi ashan har aka gama da shi, za a rubuta masa ladan ya kwana yana sallah ne. To amma sai ka ga ana yi sallan duk bata wuce awa ɗaya ba, amma sai ka ga wani ba zai iya ba. Ana fara yi ko ya yi biyu ya fita, wani ma ba a farawa da shi. Wasu za ka gama suna wajen masallacin ana yi har a gama, waɗanda suka gama su zo su same su a ci gaba da hira, ba su yi sallar ba. Wannan hasara ce. Mu yi amfani da damanmu. Duka-duka abun nan kwana nawa ne? Mu daure mu ribanci wannan.
Baka san ko shi ne damanka na ƙarshe ba. Ka yi amfani da damanka tun kafin lokacin ya subce. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Duk kuma wanda ya dage ya yi da gaske, Allah Maɗaukakin sarki zai taimake shi. Ubangiji Allah ya ce, wallazina jahadu fina.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Ubangiji Allah yake cewa waɗanda suka jajirce, suka dage, suka yi ƙoƙari game da hanyarmu, to za mu nusar da su hanya. Kuma lalle Allah yana tare da masu kyautatawa. A gaba Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, wa man jahada fa innama yujahidu li nafsi.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
‘Yan uwa masu albarka, mu dage mu yi ƙoƙari, mu dage, mu dage, kuma duk wanda ya dage ya yi wa kansa ne. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi. Wanda ya dage ya yi ƙoƙari ya yi wa kansa. Allah ya wadatu gabarin halitta, bai buƙatan komai a wajen dukkan halittu, mala'iku, aljanu, mutane, gaba ɗayansu da dukkan halittu Allah bai buƙatan komai a wajensu. In mun yi, mun yi wa kanmu ne, in mun ƙi mun yi wa kanmu ne. Sannan Allah ya ce, wallazina amanu wa amilu salihat lanukaffiranna anhum sayyi'atihim.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, wallazina amanu, duk waɗanda suka yi imani kuma suka inganta imaninsu, ba su da wani gauraye na shirka cikin imaninsu, sun tsarkake Allah da dukkan ibadunsu, kuma ba sa masa tarayya da kowa da komai, ba sa kiran wani Allah. Dan akwai masu da'awan su muminai ne, su musulmai ne, amma suna kiran wani Allah, suna kiran wani Allah. To duk mai wannan ya rusa musuluncinsa, ya rusa imaninsa, kuma bai daga cikin waɗanda suka yi imani, bai daga cikin waɗanda za su ci moriyan aikinsu. Don haka Allah ya ce, wallazina amanu, waɗanda suka yi imani suka inganta imaninsa, ba sa kiran Inyas, ba sa kiran Barhama, ba sa kiran Hussein, kamar yadda akwai 'yan Shi'a suna kiran Hussein. To musulmi baya kiran kowa sai Allah, ba sa kiran shaidanu, ba sa kiran ruhanai, don akwai masu kiran wasun Allah ko masu kiran aljanu daga cikin masu bukatu. Wani in bukatansa ya zo sai ya hada da bokaye, sai ya hada da tsafi, sai ya hada da kiran wani Allah ko sarrafa wani abu na ibada ga wani Allah ko dogaro da wani Allah. To mu sani duka wa'annan shirka ne, kuma ita shirka tana ruguza aiki. Azuminka zai tafi a banza, sallarka, hajjinka, sadakanka, duk ibadanka, in baka inganta imaninka ba to duk aikin banza ne. Duk wannan falala da muke faɗa na azumi da a dage a yi, sai fa an gyara imani. Ka tabbatar da ka tsarkake imaninka, babu gaurayin shirka, ka dogara ga Allah, shi kaɗai kake bauta masa, shi kaɗai kake kira. Duk damuwan da ya taso ma, ba wanda za ka kira ka nemi taimakonsa ta fiskar addu'a sai Allah kaɗai, baka masa tarayya da komai. To shine za ka ci moriyan ayyukanka, domin sharaɗi Allah ya gindaya, ba zai karɓi aiki ba sai na mumini, sai wanda ya imani. Aikin kafiri Allah ba ruwansa da shi, aikin mushriki ba ruwansa da shi. Sannan aikin da ba a yi shi bisa karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, Malamai suka ce ba a kiran aiki amalun salih sai ya zamo an yi shi bisa karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to shine amalun salih. To Allah ya ce wallazina amanu wa amilu salihat, waɗanda suka yi aiki na ƙwarai da ya dace da sunna, lanukaffiranna anhum sayyi'atihim. Allah ya ɗau alkawari ya ce lallai za mu kankare musu laifukansu, wala najziyannahum ahsana allazi kanu ya'malu, za mu kuma sakanta musu da mafi kyawun abin da suke aikatawa. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikinsu. Mu yi ƙoƙari mu tsarkake imaninmu. Wannan shine abu na uku, iklasul amal lillah. Wasiyar da za mu yi wa kawunan mu, tsarkake dukkan ayyukanmu da za mu yi, kuma bayan ba ma Allah tarayya da kowa da komai, duk wani abin da za mu yi kuma ya zamo don Allah za mu yi. Fa kullu amalin turidu amaluhu, duk wani aiki da kake so ka yi ko kake yi, fala budda min istihdarin niyya at-tayyiba, dole dole ka halarto da niyya tsarkakakkiya wajen aikin ka yi don Allah, Allah kaɗai kake nufi, ba kana yi ne don siyasa ba, ba kana yi ne don riya ba, ba kana yi ne don a gani ba, ba kana yi ne don a yaba ba, ba kana yi ne don kada a kushe ka ba, kana yi ne don Allah, don neman yardan Allah, don neman sakamako a wajen Allah. Wannan shine irin aikin da Allah yake so. Duk abin da za ka yi, ka yi da ikilasi. Kuma duk abin da za ka yi, duk girmansa, in ba ikilasi to ya tafi a banza, babu lada. Don haka Ubangiji Allah ya sa sharaɗi. Allah ya ce alaramma, faman kana yarju liqa'a rabbi.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Jazakallahu khairan. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce faman kana yarju liqa'a rabbi, duk wanda yake fatan gamuwa da ubangijinsa lafiya, yake so ya gamu da Allah lafiya, sharaɗi Allah ya ce to fali amal amalan saliha, kai aiki na ƙwarai. Aikinka kuma ba zai zamo na ƙwarai ba sai ka yi shi da ikilasi, ba riya, ka yi don Allah, don neman yardan Allah. Sannan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, kar mutum ya kuskura ya yi tarayya da wani wajen bautan ubangijinsa. Ya zamo dukkan ibadanka ka tsarkake shi ga Allah, ba za ka sarrafa komai na ibada ba sai ga Allah. Saboda haka istashir fi jami'i ibadati, ka ji a dukkan ibadunka, ka rinka ji a jika, ka dinga ji a ranka cewa Allah mai ji ne, mai gani ne, yana ganinka, yana jinka. Saboda haka kar ka waiwaya ga kowa ga komai yayin da duk za ka yi wani aiki na ibada. Kai don Allah kaɗai, don neman yardan Allah. Ka tsarkake ayyukanka daga shirka. Shirka tana ruguza ayyuka. Mafi ƙanƙantan shirka shine arriya. To duk aikin da riya ya shiga, to aikin ya ɓaci, Allah bai buƙatan aikin. Don haka yake cewa cikin hadisul kudusi, ana agna shuraka ani shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i gairi taraktuhu wa shirka. Allah yake cewa ni ne mafi wadatan duk wanda ake musu tarayya gabarin tarayya. Allah ya tsani tarayya, ya tsani shirka. Ya ce duk wanda ya wani abu danni da wani, Allah ya ce na haƙura masa, na haƙura, ya je wajen wancan, ni ba na buƙatan tarayya, ya je ya sakanta masa. Saboda haka duk wani aiki da za ka yi na ibada, ka tsarkake shi, ka yi don Allah kaɗai, ba don wani ya gani ba, ba don ka burge wani ya burgu da shi ba, Ba don kada wani ya kushe ka ba, kai dai kayi ne don Allah, to shine za ka samu ladan aikinka. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Saboda haka shirka da ƙaraminsa da babbansa duk mu nisance shi. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Kuma ita babban shirka daga cikin illarta shine tana ruguza dukkan aiki. Kuma in mutum ya mutu a kai, to an gama hasarar rayuwa, domin Allah yana gafaran zunubai amma baya gafartawa in aka masa shirka. Don haka inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce shi Allah baya gafarta zunubi in aka masa shirka aka mutu a kai, amma duk girman zunubi da laifi da mutum yake sai ya mutu bai akan wannan laifin bai tuba ba, in Allah ya ga dama zai iya masa rahama ya gafarta masa, dan shi mai gafara ne. In kuma bai ga dama ba, zai kama shi da girman zunubin ne, a sa shi a wuta, a masa azaba. Duk daren daɗewa akwai lokacin da za a fidda shi a kai shi aljanna, in dai ba shirka. To amma inda shirka mutum ya mutu, to fa sallolinsa, azuminsa, ibadodinsa, duk abin da ya yi ya tafi a banza. Kuma in ya shiga wuta ya shiga kenan, ba ranan fita. Yanda Fir'auna da Hamana da Haruna za su dawwama, haka zai dawwama. Allah ya tsare mu. Don haka Allah yake cewa innahu man yushrik billah faqad
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yake cewa innahu, lalle yanda al'amarin yake, man yushrik billah, duk wanda yake wa Allah shirka, yake wa Allah tarayya. Ka duba irin wannan hatsarin. ‘Yan uwanmu masu cewa, masu kiran musulunci da suke kiran wani Allah, ku ji tsoron Allah ku tuba. Masu kiran Hussein, masu kiran Barhama, masu kiran shaidanu ruhanai, Allah fa ya ce duk wanda yake wa Allah tarayya, yana kiran wani tare da Allah, Allah ya ce idan ya mutu akan wannan bai tuba ba, kuma bai san yaushe mutuwar za ta zo ba. Mutane nawa suka mutu akan haka, suna irin wannan abun, mutuwa ta zo ta tafi da su. Mutane nawa har yanzu kuma wasu ba su ma sa ranar tuba ba, ba su ma ji cewa laifi suke ba ma wasu, ballantana su tuba. Wasu kuma sun gane ba daidai ba ne, san duniya da neman duniya ya sa su tsafi da kiran wani Allah da shirka da sauransu. To Allah ya ce duk wanda yake wannan ya mutu, aljanna ta haramta masa. Faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ya ce aljanna Allah ya haramta masa ita, ba asarar da ta wuce wannan. Wa ma'awahu nar, kuma makomarsa ita ce wuta. Allah ya kiyashe mu. Wa ma lizzalimina min ansar. Allah ya ce azzalimai wanda suka cuci kansu suke shirka ba su da wani mataimaki masu taimako a lahira. In sun shiga wuta kenan, sun shiga har abada. Allah ya kiyashe mu. Allah ya tsare mana imanin mu. Abu na ƙarshe, inda lokaci, in babu mu tsaya a nan. To, abu na gaba shine mu ƙaddara wannan ni'ima da Allah ya mana. Ina tunasar da mu akan wannan dama da Allah ya bamu, ni'ima da Allah ya mana har muka samu kanmu yau gashi muna 12 ga watan Ramadan.
Wannan ni'ima ce mai girma, wannan zaɓin Allah ne, wanda Allah yake so da alkhairi yake bashi wannan dama. Saboda haka mu yi amfani da wannan daman, mu ribanci wannan lokacin, mu rinka tuna 'yan uwanmu da yanzu haka suna cikin kaburburansu, sun yi burin da a ce yanzu suna nan, amma yanzu ba sa nan, suna cikin kaburburansu. Mu kuma ga mu nan da ranmu da lafiyanmu, me zai sa ba za mu ɗau izina ba, mu yi amfani da wannan daman, domin yadda suke son rayuwa muke son rayuwa, haka suke son rayuwa. Amma kuma mutuwa ta zo ta ritsa da su, suna da burace-burace da suke so su cimma a rayuwansu, amma mutuwa ta zo ta ritsa da su. To mu yi amfani da wannan dama, Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu daga cikin bayinsa da zai ‘yanta gabarin shiga wuta har abada a wannan wata. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu daga cikin waɗanda zai gafarta musu zunubansu. Allah ya kiyashe mu cikin kasancewa waɗanda za a fita a wannan watan basa daga cikin waɗanda suka rabauta, domin annabi ya ce Allah wadaran wanda wannan wata na Ramadan zai fita bai daga cikin waɗanda aka musu gafara suka samu dacewa. Allah madaukakin sarki ya mana albarka baki ɗaya, ya datar da mu da alkhairan da ke cikin wannan wata. Akwai ɗan uwa Malam Mamun Shira ake ce mun zai ɗan ce wani abu. To tafaddal mashkuran wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na zo na samu malami na malamai yana darasi. To gara ma da Allah ta'ala ya sa 'yan mintunan kaɗan ne, don sai ka rasa me za ka faɗa bayan malam ya riga da ya kwashe abubuwa gaba ɗaya. Malam Usman, Allah ya saka maka da alkhairi, Ubangiji ta'ala ya nagarta maka zuriyarka, iyaye Allah ta'ala ya ji kansu ya sa sun huta, ya sa 'yan aljanna ne. Shi Malam Ahmad Tijjani Guruntum, abin nan babban oga kenan, ko ba ka ba, uban tafiya gaba ɗaya, muna fatan Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara masa sabati, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa ikhlasi, Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara masa imani, Allah ya sa a yi ƙarshe mai kyau, Allah ya ƙara masa lafiya mai albarka. Mu rayuwan shi malam a irin wannan guri namu garkuwa ce gare mu gaba ɗaya, garkuwa ce gare mu gaba ɗaya. Dan wayannan dandazon jama'an da ba din ganin daman Allah ya kawo malam ba, to da sai ka ga watakila ana wasu gurare ne daban. To amma da Allah ya kawo shi kuma Allah ta'ala ya sa masa ilimin da kuma fasahan isar da saƙon, sai Allah ta'ala ya haɗa zukatan bayi suka zan suna son sa kuma suna son karatunsa. To wannan gaskiya mu abun alfahari ne a gare mu, nesa ba kusa ba, nesa ba kusa ba. Allah ya ƙara masa imani, Ubangiji ta'ala ya ƙara mana son dukkan waɗanda suke tsaye akan sunna. Malam ya yi ta maganganu akan shirka, mutane suna ta ganin kaman me yasa za a yi ta damuwa da magana akan shirka. Yanzu ne ma lokacin magana akan shirka. Lokacin da ake shekaru 30 da suka wuce ko 40 da suka wuce, wasu kalmomin in mun faɗe su a lokacin muna samari ne na ƙasa sosai, Amma gani ake kawai ƙarya muke wa wasu mutane. To amma yanzu ka ga da bakin sun zo suna faɗi kalamai na shirka, wanda irin waɗannan kalaman wallahi in ba dan Allah mai rahama ba ne da sama ta faɗo. Abubuwan da zaka ji ana faɗa akan wasu mutane da wanda ba su kai komai ba, wasu ma zindiƙai ne na ƙarshe, amma ana neman ɗaukar tufafi na Allah a ɗora musu, a ce su ne kaɗai suke ba da agaji, su ne suke ba da taimako, ba ma Allah baya yin wani abu sai ya yi shawara da su. To wa wayannan maganganun sai yaɗa su ake ta yi gabar da yamma, kudu da arewa. To yanzu ne ake maganan lalle al'umma su tsaya da kafafunsu wajen neman tauhidi da sanin waye Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanzu ku ya ƙure, barin ba ku wani misali. Kai ne kake da yara guda biyu a gida, ba naka ba, wato ma'aikatan gidanka. Ɗaya daga cikinsu nagari ne, kun shafa shekara 25 zuwa nawa, nagari ne sosai, wato ko canjin ka ya sauran naira 50 zai dawo ma da shi. Ɗaya kuma ɗan duniya ne, duk abin da ya shigo gabansa kawai shikenan. Shi ma ya shafa shekara 30 da wani abu yana maka wannan tsiyar. Yau sai ka shirya za ka musu kyauta. Wancan mai amanin za ka yi wa kyauta ko wannan ɗan duniyar? Madalla. To sai ka dawo ka iso gida, sai ka samu wancan mai amanan na shekara 30 ɗin nan yana ma shirka da matarka.
Subhanallah.
Kuma yau ne kaɗai shaidan ya ziga shi zai wannan aikin.
Na'am.
Da shi wancan ɓarawon
Na'am.
da wannan Waye ya zume amana?
Shiri. Na'am. Allahu akbar.
Ɓarawo. Ka ji an rama da kanka ce ɓarawo ne.
Na'am. Allah ba da lada.
To in ya zan kai kenan aka ma shirka na wasu mintuna kuma yau ya fara, amma ka ɗaga ɓarawo saboda mai amanan shekara 30, ya kake tsammanin mutum ya je wa Allah da shirka ran tashin alkiyama, sannan ya tsammanin Allah zai saurare shi?
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi haƙuri da Allah yake da shi ya kai matukan da duk baka tsammani. Allah, yau za ka fita ka je neman aure, ka je ka samu wani ya riga ka zuwa gurinta, watakila ma ya shekara 1.5 yana hidima a gurinta. Ka zo ka tada shi, ka sallame shi, ka kore shi, ka aure ta. Ka zo ka zauna ta ma aifa ma 'ya'ya biyu ko uku. Duk ran da ka gan shi sai ka ji kana jin haushinsa.
Sosai, haka ne wala.
Me laifin me yayi? Kai fa kai laifi fa ka je ka kore shi, ka aure ta, kuma bayan ka aure ta ma kana jin haushinsa saboda kun taɓa yin shirka. Amma shi Allah ta'ala duk shirkar da ka masa yau in ka tuba magana ta ƙare, ya warware magana, ba komai, ba komai, ya yafe, ya yafe, maganan ma ba zai tare ta ba kiyama.
Allahu akbar, Allahu akbar.
To duk da wannan rahama ta Allah take da faɗi, mutum ya je wa Allah kuma da shirka ya ce dan Allah, Allah ba zai ci ubansa ba.
Na'am. Allahu akbar. Allah.
Ko ya kuɗin na ya shar.
Na'am.
Saboda haka kaga su suna kullum maganar da suke yi ba a san manzon Allah ba, ba maganar ba a san manzon Allah ba ne. Mu matakin da muke kai shine ba su sun tsaya a matakin soyayya ce zalla, mu kuma mun haurawa matakin biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu dama mutum ya bi manzon Allah sai ya so manzon Allah. Abinda muke nema shine su taso daga matakin so inda gaske ne soyayya, a tsallaka zuwa biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka Allah ya cika Qur'ani da maganan biyayya, saboda babu dama ka bi shi sai ka so shi. To da ba su bi annabi ba, sai suka waye gari suke ɓamɓaran hakkokin Allah suna baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ba maganan baiwa mutanen su hakkokin manzon Allah ba, abin ba baiwa Allah hakkokin annabi hakkokin Allah ba, a'a, a karɓo hakkin Allah ne a ba wasu waliyai ake yi. Ka taɓa jin za a faɗa an ce ya Rasulullah?
Na. Ina.
Amma an ce ya Inyasi.
An ce ya waye, an ce ya waye, waɗanda suke raye ma ana faman kiran sunayensu, waɗanda suka mutu ma ana faman kiran sunayensu. An faɗi za a ce Husaini, za a ce waye, Aliyu ma baban Husainin ba a kira shi ba, Fatima ma baban Husainin ba a kira ta ba, annabin kakan Husainin duk ba a kira su ba. Kaga ba maganan Allah da manzo ake yi ba, maganan wasu mutane ake yi.
Gaskiya.
Saboda haka mu koma da gaske mu karanci tauhidin nan da kyau. Ko a masallacin angonku ne kaga wani malami, wani Ustaz ya sa kitabut tauhid, ka tsaya ka yi birki, akwai abubuwa da yawa sosai nesa ba kusa ba. Daga ƙarshe, wannan duk karatutukan da muke yi, mu ji wato wa kanmu muke yi. Ba zan zo gurin karatu ba ne dan in ji za a taɓa wani. Malam ya ɗauko abin nan suratul Ankabuti, ka yi targeting akan aya kaza, ka san za a bugiwa ne. Ba haka ba ne. Na ji wa kaina cewa zan zo ne in ji yaya za a yi magana a kaina. A suratul Ankabuti malam ya biyo kan ayoyin da suka yi magana kan iyaye. Haka ne ko ba haka ba? Mu'amala ta da iyayena ya lamarin yake? Ya biyo ayoyi tun daga farko akan maganan jarrabawa daban-daban da Allah ke wa bayi. Ya biyo kan aya, ina jin aya ta 3 ko 4. Ku ya kuri malam, in dan dana ka malam.
Na'am.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, am hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna.
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Allah ya ce, am hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati, shin waɗanda suke aikata muyagun ayyuka, suke aikata rashin arziki, suke aikata fitsara da fasadi, tun daga kan shirka har zuwa sauran kaba'irai, wasu yi zaton kawai an yasbiquna shikenan ba komai, kawai su yi tsiya ba komai. Allah ce ƙarya ne, sa'a ma ya hukumun, wannan hukuncin yayi muni, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Babu dama Allah ya kafa doka ya ce a bari mu ki bari, ya ce a yi mu ki yi, sannan kuma mu ce shi kenan ba komai, kar Allah ya ce wani abu. Ƙarya ne, wallahi tallahi ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Kwanakin baya ina ranar abun nan Litinin ne ko na je na samu su malam a majalisi da Malam Usman, saboda wata kalma da ta daure mun. Kun san ni in kalma ta daure mun suna dictionary na.
Na'am.
Da ta daure mun na yayi mu littafi na zo na same su akan wata magana da Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi ya kawo a littafin na Adda'u wad Dawa.
Allah.
Wani malami ne na addini a baya can gabanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga ɗansa yana faman runguman wata zai mu'amala da ita. Madadin da ya gan shi ya masa mu'amalan taka shi sai ya karya shi saboda sabawa Allah yake yi. Sai ya ce masa, ya bune mahalan mahalan, kai ka bari, ka bari, ka bari, ka bari. Akan wannan matsalar bai ɗauki matakin da ta dace ba, yana kwance kan gado, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bugo shi da kan gadon, ya faɗi ƙasa, sai da ya karya gadon bayansa. Sai Allah ya ce masa, daga yau ba za ka sake samun wani aihuwa mai albarka ba. Matar tana da ciki, baban yaron tana da ciki, aka zubar da ciki. Kenan wannan yaron ma da aka same shi gabanin wannan matsalar, in zai yi albarka an fasa, an janye. Ka dubi yanayin rayuwarmu, abubuwan da ke faruwa a tsakiyar gari, badalar gari. Dan me matsaloli ba za su mana yawa ba? Idan ka dubi anguwanni da ke bayan gari can, ba cewa muka yi ba sa rashin arziki da fasadi ba, akwai su a gurin da yawa, amma sun ƙi yadda su fito da fasadin fili a ganta, kamar yadda kake gana tsakiyar gari. Ba ku gane ba? Sun ƙi yadda, duk da kaga akwai hotels daban-daban ga suna a bayan gari a cikin lungunan GRA iri-iri daban-daban daban-daban, amma ba za ka ga fasadi a fili kamar yadda bayan sallan isha'i, bayan ƙarfe 11, ka shiga wani lungu a cikin badalan gari, tsakiyar gari, ka je ka ga yadda ake rashin arziki da 'ya'yan mutane a gurin. Bayan gari a can GRA take ke zaune a cikin tsakiyar gari ne. In ka shiga tsakiyar gari ƙarfe 11, daga nan zuwa bakin gate ɗin nan na Jahun ɗin nan, Ka ringa ganin sport na 'yan mata kenan, wannan yana hira da wancan, wannan yana hira da wancan, wannan yana hira da wancan, ƙarfe 11, ƙarfe 10:30, ƙarfe nawa nawa da sauransu, kowa na abin da ya ga dama da 'yan mutane. Kuma Allah na gani sai ya bari, sai a yi shiru. Ga talauci ya mana yawa, ga fatara ta mana yawa, ga kazanta a tsakiyar gari, ga yunwa ta ko'ina ta mamaye mu, ga iska ventilation ɗin ma babu daɗi, ga kuma fasadi a tsakiyar gari. To saboda haka mu ƙoƙata, kowa ya ƙoƙata ya kiyaye dokokin Allah, ya yi abin da ya kamata wa kansa da iyalinsa domin kare maganar da za ta tsaya a gaban, zai tsaya a gaban Allah, ya yi bayani a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya yi bayani a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun yi tafsiri yau da asubahi a wani gu, ba so nake Nana ta mana abu ba, amma dai kowa zai tsaya wa kansa ne a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu wanda zai tsaya a madadinka a gaban Allah. Kai ba za ka kare wani ba, wani ba zai kare ka ba, ba mai tsayawa, annabi ba zai tsaya ya kare ka ba. In za ka iya Allahnka ka iya kawai, shine za ka wanke a gaban Allah kawai. Alaƙar kowa da Allah, ya ba Allah kawai. Maganar kenan. Maganar Sayyidina Umar da ya gaya wa Sa'ad dan Abi Waqqas kenan radiyallahu anhu ma, ya tura su filin yaƙi. Ya ce masa, in kun je ku kiyaye dokokin Allah, kar dan ana zuga kai kawun manzan Allah ne, ku je ku sake ku saba wa Allah, wallahi Allah ba zai saurare ka ba. Kai kawun na manzan Allah ne, kawun ba na Allah ba ne. Dangantaka alaƙar kowa da Allah kawai ba Allah ne kawai, magana ta riga ta ƙare. Wallahi wata magana da Allah ya ce wa annabi ya gaya wa duniya gaba ɗaya, la ilaha illallah. A cikin suratul An'ami Allah ya ce, "Qul inni akhafu in asaitu rabbi."
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز العظيم.
Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ta'ala ya ce wa annabi, ba maganan kai wani ƙaramin ustazu ba ko kuma wani abu ba, wannan ake magana ba. Mai gidan gaba ɗaya Allah ya ce ka gaya musu. Allah wallahi ya san annabi ba zai saba masa ba. Amma an daki girawul ne saboda aya ta gane in fita, in aka haɗe ita ba za ta ji daɗi ba. Mutum ne kuna tafiya da shi sai kaga ya damƙi gurawul ya zuba, garawul ya zuba a baki ya tauna. Kai ka ce wani ya ji tsoron aya?
Ina.
Allah ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu, inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Ni ina tsoron in na saba wa Allah mahalicci na, ina tsoron azaban yini mai girma.
Allah.
Ina tsoron in na saba wa Allah, ina tsoron azaban yini mai girma. Wannan azaban yini mai girma ɗin nan, man yusraf anhu yawma idhin, duk wanda aka kawar da shi daga azaba a ranar kiyama, faqad rahima. Wannan shine alaman Allah ya tausaya mutum, ya rahamshi, ya sa mutum rahama a rayuwarsa. Wa dhalika huwa al-fawzul azim. Mutum ya gama duniya ya tafi lahira, Allah ya ce masa zo ga aljanna an baka, ka tsallake duk wannan matsalar. To wannan shine rabo, rabo mai girman gaske. Dan Allah mu yi ƙoƙari, daga ni mai nasihar, mu je mu bazama mu kama aiki gadan-gadan. Wannan matsalar ƙasar nan tamu, wallahi idan ba aiki muka koma gadan-gadan yadda Allah ke buƙata ba, wato ba zan ce mu fara ganin matsala ba, amma dai ba mu yi niyan fita daga cikin matsala ba. Eh, ba mu yi niyan fita daga cikin matsala ba. Shi Allah na fitar da bayi ne daga matsala in sun bi shi. In sun ce ba za su bi shi ba, abin da zai musu kawai ta adalci ya bar su a cikin matsalan, bai ƙara matsala ta gaba ba. Ya bar su haka su ci gaba da shan wahala su kaɗansu, suna cewa wane ne, suna cewa wane ne, duk ku gama cewa wane ne. Yanzu kana jin kowa na cewa ai za mu je 2027, in ka je sai ka yi me? In an je sai ka yi me? Shi Allah baya canzawa fa sai an canza, ƙa'idarsa ce. Ba maganar ku danna kuri'a ko kar ku danna ba, duk wannan maganar banza kuke yi. In za mu gyara, mu gyara kawai. Allah ya taimake mu. Ku yi haƙuri, ina ja mu da yawa. Ina cewa malam ne, na saba jin sa ne a cikin Shadiri, kawai sai na ji shi ya shiga Sudais yau.
Allahu akbar.
Allah ya ƙara mu da albarka. Allah ya ƙara mu da albarka. Har yanzu muna buƙatan addu'o'i sosai. Malam Abdul Wahab Abdullah, Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a, Allah bai ji daɗi ba, duk da cewa jikin ya da ɗan sauƙi, amma dai har yanzu dai muna buƙatan addu'o'in ƴan uwa. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya mai albarka. Bayan wannan, Dr. Idris Abdul Aziz, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. A masa addu'a, Allah ta'ala ya ba shi lafiya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya dawo da shi gida lafiya kalau. Sannan bayan wannan, babban malami masanin fiqihu, Sheikh Malam Hassan Sa'id Jingir da Allah ya masa rasuwa, masani ne sosai a fiqihu ƙwarai da gaske. Ina ɗaukar a cikin waya da na yi mu'amala da su, shi yana daga cikin wanda suka san fiqihu sosai. Malam Habibu Yahaya Kaura na Katsina yana daga cikin wanda suka san fiqihu sosai. Malam Adam mai shafi, mai kifi mai shafi wanda ya rasu a Jos, yana daga cikin wanda suka san fiqihu sosai. Sannan Malam Usman Isa Taliyawa na Gombe yana daga cikin wanda suka san fiqihu sosai. Ba cewa nake sauran ba su sani ba, duk sauran su fi ni ilimi, amma dai wa'annan a gaba suke, dan a dukkan ɓangarorin gaba ɗayan za a yi maganar fiqihu su ake sawa a gaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba da lada. Allah ya biya da
Wala Murtala.